Sallallahu alaihi wasallam. All right. Alhamdulillah.
الحمد لله رب العالمين، حمد الطائعين الشاكرين، حمدا يليق بجلاله وكماله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له، خلق المخلوقات وقدر أقواتها وآذانها من قوله كن، واصطفى لهم الدين الحق، شهد لنفسه بالألوهية والربوبية. وقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وأشهد الخلق على أنفسهم بقوله: ألست بربكم؟ قالوا بلى، وشهدوا على أنه ربهم. أصلي وأسلم على خير خلقه محمد بن عبد الله، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. رضي الله تعالى عن صحابته الأطهار الأبرار وخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان، وعلى سائر الصحابة وأزواجه أمهات المؤمنين والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ‘Yan uwana musulmai masu sauraron mu kamar kullum, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai albarka, a inda za mu ci gaba daga inda muka tsaya a karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan Ramadan. Sannan kuma idan ba ku manta ba, a karatunmu na baya mun yi magana kan wannan aya, wa idza qila lahum aminu kama amana nas. Ma'ana su waɗannan munafukan mun yi bayani akan jiya, nan aka ce musu wa idza qila lahum aminu kama amana nas qalu anu'minu kama amana su. Kuma duk a karatunmu na baya, ko kuma in ce a karatunmu na jiya, mun yi bayani akan ita wannan kalmar tufsidu ɗin. Kuma muka yi bayani cewa ita wannan tufsidu ɗin ga yanayin ɓarnan da munafukai suke yi, ga yanayin ɓarnan da suke yi. Muka faɗo cewa irin su zina, irin su shan giya, su caca ne, duk muka faɗo ga yanayin laifukan da suke yi. Duka jiya mun yi bayani akan haka. Ce eh ya Rasulullahi. Sai manzon Allah ya ce mishi to haka ne. Idan ka je gidan ka ƙwanƙwasa ƙofar a hankali, kuma ƙwanƙwasa ka yi sallama. Idan ka yi sallama sai ka ce mishi cewa manzon Allah ni, ka ce mishi ni ne na aiko ka bisa ga ya auren maka da ƴaƴan shi. Sai ce manzon Allah ka sani? Ya ce to eh na sani. Sai wannan sabon yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, yana zuwa. Ya ba abin da manzon Allah ta mishi, ƙwanƙwasa ƙofa a hankali, as, as. Yana ƙwanƙwasawa sai ce, muryar shi dama irin na Larabawa, tunda baban shi Balarabe ne. Sai ce, "Assalamu alaikum." Ka ji wani murya mai daɗi irin na Balarabawa. Kai suka ce, "Wa alaikum salam." Kuma shi marhaba, marhaba. Oh, suna buɗe ƙofa, kai suka ga ɗan baƙi baƙi. Oh, sai ba su gane ba, sai ce, me ba amsa da shi kawai ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne ya aiko ni. Bisa ga ka bani ƴaƴarka in je a aure ta a bada sadaki. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wannan baban wanda aka ce a je gujin shi, sai haka ce manzon Allah wannan ƙarya ne.
Kawai ka zo ne don a baka, kawai ka ji daɗi a baka, to ba za a baka ba. Tashi ka mu waje. Wannan sabon ya cika da fushi, ya cika da fushi. Ya ci gaba da tafiya, ya koma tun da sauran shi. Ya ashe yana da wata ƴa Atuka. Atuka kuma ƴaƴan nan ta ganta tana da bala'in hankali. Kuma mahaifin bai daɗe da yin musulunci ba, ita ma ƴaƴan shi musulma ce, kuma ƴaƴan shi kyakkyawa ce, kamar me ne kyau take da shi. Kamar me in kyau ne. Allah ba ta kyau, ba shi kuma tana da hankali. Ko ta ce mai mahaifinta, ta ce, ila da gaske ne manzon Allah ne ya aiko shi. Kan Allah ya saukar da aya a ce wai mahaifina gashi ga abin da ya faru da shi, an aiko wani sabi yaƙi bin abin da manzon Allah ya faɗa. Ni dai na yadda, amma manzon Allah ne na yadda ba na yadda zan aure shi in dai magana manzon Allah ne. Saboda hankali da san ita wasa da kan. Ya ce, a eh ba eh kuwa kuma baban faɗan tsoho tsoho ne. Ai a tsohon nan nashi ba tana da hankali ba, ai kawai baba ya fara gudu. Yana gudu, yana gudu, yana ɗan tsohon shi yana falla da gudu. Yanzu ya tarar da wannan sabon falalalala yana falla falla gudu kan ba ba fara. Ka ɗan tsoho da shi fa. Manzon Allah ya ji maganar masu hankali. Oh, ashe wannan sabon har ya kai. Shi baban da yana ta gudu, yana gudu kai ya tafi da shi. Ashe ma Hausa abin da ya faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya faru ga abin da ya faru. Ya je sun kore shi. Sun ce kila kai na zo ne don in yaudara. Allah ce wane ya ce shi kuwa. Sun ce na ji. Har aka yi sallah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama yin hudubar shi. Sai wannan Amr bin Wahab ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya faru gudu. Lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ne saboda abin da yarinyar ta ce mishi. Kada fa a saukar da aya. Na ka san manzon Allah ne, ka a saukar da aya. Har ran tashin alƙiyama ai ta karanta ta. A kunyata babana kuma ni ma a kunyata ni. A ce ai babana in an karanta ta a tuna da abin da kai kuma da abin da ni ma na yi. Da ce inda manzon Allah na yarda. Ai sabon nan kai yana zuwa wajen manzon Allah. Manzon Allah bai ce mishi komai ba. Shi ma bai ce manzon Allah komai ba, kawai manzon Allah abin da ya fara mishi da shi shine. Na aiko Sa'adu Sulami domin da zai ya zo ya a bashi ƴaƴanka, ƴaƴan taka, Atika. Na ce in ji ni. Kuma ya sallama ƙofar ƙofa. Sai ce, ma'aiki sa sai ya ce ya faɗa mun cewa ka hana shi. Kun kore shi. Kun ya cewa wai shi irin baƙin nan. Ya ce, ya faɗa gaskiyan shi, ya ce, haka ne ya Rasulullah, haka ya faru. Ya ce, amma ya Rasulullah, ina neman gafara. Kada a saukar da wani wahayi da za a ce za a kunyata ya Rasulullah, ina neman gafaran Allah da kuma neman gafaran ka. Sai manzon Allah ce, na ji. To, shin yanzu nawa ne sadakin ita ƴaƴan? Sai mahaifin wannan yarinyan, mahaifin wannan yarinyan Atika, ya ce, ƴaƴan ma ta aminta, ni ma na amince. Sai manzon Allah ya ce, to dirhamin ƴaƴan shine dirhami 400. Wannan Allah shi ya fitar da shi. Sadaki sa shine dirhami 400.
Na'am.
Ce to, ai shi ya yarda. Duk ma yanda aka faɗa, kawai sai manzon Allah ya faɗa ma wannan Sa'adu Sulami ɗin. To, ya kawo dirhami 4 za a ba shi ƴaƴan nan, a ɗaura aure. Sai ma ba ya Rasulullah, maganar gaskiya ta ban da ko sisi. Sai dai in je gujin ƴan uwana dan yi kwantale. A mutane uku za su iya cika maka wannan dirhami.
Na'am.
Ya ce ka je gudun Sayyidi Usman na farko.
Na'am.
In ka sallama ka ce ni na ce a baka dirhami 200, dirhami 200. In ji. To bayan ka kuma ka je gujin Sayyidi Ali.
Na'am.
Ma ka faɗa mishi in na aiko ka baka dirhami 100.
Sannan bayan ka je wajen Abdulrahman bin Auf. Ce to, ka ce ni na aiko ka a baka dirhami 100. Ce to a ya zo an gama. Mutanen kaɗai. Da yana zuwa yana ƙwanƙwasa gidan Sayyidi Ababakar ko kuma in ce Sayyidi Usman. Da ya ƙwanƙwasa akwai Sayyidi Usman aka ce wane ne? Ya sallama ya ce shi ne. Sayyidi Usman ya ce ya kawo ka sai su ba ji kyaman shi ba. Su ba su nuna kyaman shi ba, sun sallama shi suka fito saboda imanin su. Su nuna in sun aka sun za ta musafa suka ce to me ka auka nan ne? Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su sun wani gidi ko menene ina an ce manzon Allah. Yace ya ce ne in zo gujinka ka bani dirhami 100. A ce manzon Allah ya ce eh 200, ya ce jira ne jira ne. Yana shiga kwai ya kawo zo dirhami 200, ya ce mishi wannan 200 ga shi na manzon Allah wanda ya ce zo ka ce ya ce a baka, na baka ko wanda manzon Allah ya ce to ganawa na baka wannan na sadaka. Duka na haɗa maka da shi na sadaka. 200 nan dai na manzon Allah ne, dirhami 200 nan wannan na manzon Allah daban, to wannan ne naka wanda na baka na sadaka. Ce to dan wannan kuɗin yauta sai ya Usman kenan. Daidai gudun gidan Sayyidi Aliyu ya ƙanƙasa ƙofa ƙanƙan da manzon Allah umarta shi ya sallama, aka ce wa alaikum salam da musafa. Shi to me kawo ka? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne ya umarce ni, dan Allah ku sassauta, shi ne ya umarce ni bisa ga in zo ka bani dirhami 200. Yace manzon Allah ce eh, ai da gudu dirhami 200 ɓar ya mishi gashi wannan 200 na manzon Allah ne. Sai ya ƙara mishi da wani ya ce wannan naka ne sadaka na baka, ni kuma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A kuɗi ta fara yawa dai. Ai da sai je gudun Abdulrahman bin Auf ɗin nan. Shi ma ɗin yana zuwa ƙwanƙwasa ƙofa aka ce wa alaikum salam, sallama aka ce wa alaikum salam. Musafa shi mai kawo ka ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne ya umarce ni bisa ga in zo gurinka ka bani dirhami 200. In ji wannan Sa'adu Sulami ɗin. In ce manzon Allah ce ƙwarai gudu shi ma shiga gida ya ɗauko dirhami 200 ya ba shi. Da ya ba shi nan kuma ya ce wannan na manzon Allah ne, wannan dirhami 200. Ya shiga gida ya ƙaro mishi wani ce wannan na sadaka ne naka, ga na manzon Allah ga naka, ka haɗa duka. Ah, me ya faru? Dukiya ta fara yawa tun maka ma a aure. Ana zuwa za a yi aure. A an shirya da ango da amarya za a yi aure. Sai da ya fara nuna manzon Allah. Gaji gaji na je gudun wannan ya ce wannan naka, to ya ƙara mun. Shi ma wani na je gudun ya ƙara mun. Haka haka kowa ya ƙara mun. Ya ce mishi to. Aka ba da sadakin yarinya aka yi aure. To da aka yi auren nan, oh, ai ba ta yi kwana ɗaya ba. Ana yin auren nan, ana aure za a iya a je a siyo irin abubuwan aikin na auren da su ne. Ai ga wannan da ya je domin yin mata siyayya a kasuwa tun da an aure ko ana aure sai kayan siyayya. Kaga ba za a mata annan kwana ɗaya tun da ana yi ne zai je su siyayya. Ai wannan sahabin Sa'adu Sulami kan ji tsoron Allah ke. Ya fita domin ya siyo mata wannan kayan gidan nan. Ai ana cikin haka ba dukiyar kafin ya mika. Me da hango ko ya hango wasu jama'a a dokuna fatitititi ga takobuna kai. Wasu yaƙi manzon Allah. Dama tun da wannan Sa'adu Sulami dan abin da manzon Allah mishi ya wani ƙara kusan manzon Allah ya ƙara shigan shi kamar mene. Ai ya manta da matar shi. Ai aka yi da gaiwa zai ce mata abu. Ai ya manta da ita. Kawai yana gani me zai yi? Ya rufe ido. Ba mutunci kai. Ya so takubbuna. Ya so takobi mai kaifi sabuwa a ledanta, a riganta da hulan ya siyo wani rawani ya rufe fuskan shi haka da jikin shi idon kaɗai kaɗan kaɗan ake gani. Ya tabbatar yana ganin daudawa ko da daudawon ki. Ya ce ko bai samu ya manta da matan shi ko. Shi Shi ma manzon Allah ji labarin ga mutane sun zo yaƙi. Ta bakai aka tawo dokuna su ma ɗauke kyau. Suna hanya a ai kafin su zo wannan gurin. Me ya faru? Sa'ad kawai, Sa'ad Sulami ɗin nan yana kan doki ga takobin shi. Zaro fiska ɗan kaɗan ake ganin kike keke keke ga kafiran nan su makwai gudu suke ƙara. Yana ƙara gudu ga takobin shi ana sabuwa fes kaifinta. Ko yi wa ko ya shigo cikin su. Kafin yana yin tsallen nan kafin ya shigo kun ya zawo da kawai tara keke kyau. Kawai yadda ma ya shi irin sun saka ɗin nan ne shi ya musu na duka ne kawai pal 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 ya ko shi ana kan mishi yana tarewa pal kawai kyau yake yi ba sosai kuma ya gaba ido alamun ba sosai na kai kai sai yake duk inda ya samu kai kaftawa yake. Sun sabai su kuma suna zuwa sai na abun kallo kai suka zauna suna sama to wannan ne an ga dai kun gina kai mutane ƙasa ne wannan kyau ne shi ƙasa. Ana ta tunani shi abin da sai yari abin ya tunani shi ne ce gilo wanda suke su wani ba wani dagi ne ko kuma wani mutanen ne kila ya zo domin ya musulunta sai ga kila za a je a ci musuluncin kila sai ya taimake su. A yadda ba san Sa'adul Sulami ba ne kuma an je ciyo taka amma tun da nan ɗin shi a kulle yake ba a gano ba dai yana zai shiga kwa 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 ana kai mishi ina wajen fata yin fata kai doriya wajen fata aka tafka mishi irin su yi Bilal ne masu kafin nan kuma ga su baƙaƙe sai da wuya aka kafta mishi ta nan a duk ta kai kai ana sa mishi yana kaiwa ka kai mishi ya kai maka mutane biyu a tare haɗa kai ya tare fata nan ne wani ta bayan zai kai mishi sai suke kama na gaban shi. Ana ta tunanin wannan ya zargi kaza wannan ya zargi kaza ba a dai hango wannan bakin nashi ba a doki kawai wani kafiri aka samu wani kafiri da ya samu takobi tab ya kafta ma kafan dokin shi kawai dokin nan ta kai kasa kuma ya zai ga waɗansu manya-manya a saman doki da manya-manya yake kuma ga shi dai a doki to dokin ta yi ƙasa an sare ta kuma ya faɗi da ya ƙasa naka da faɗin nan kai sai hannun shi haka yaka ana hango bakin nan manzon Allah da hango bakin nan ya ce an ta salu sai ce na'am ya Rasulullahi yana yaƙin nan fa ya amsa ana ce to kakanninka sun kuɗi ba ma kai har kakanninka Sa'adu zajjika ana kakanninka su ma sun kuɗi ba ma kai din ba. Sabon nan ya amsa ya ci gaba da karabka a kan mishi ta nan da kai da kafa ne ya daure da ita ana cikin haka kawai sahabbai suka kai labarin cewa ya Rasulullahi Baba Sa'adu Sulami an kare shi an kai shi ƙasa. A gaskiya kashe mutane da yawa shi kadai daga faɗa aure sai ya amma saboda san da yake wanzan Allah ta taɓo shi ya manta da ta kai daɗi ne haka jikin shi ya jini ta ƙura. Aka kira manzon Allah, manzon Allah ya zo ya kuka sai ta mutuwan da yi shi wannan Sa'adu Sulami da manzon Allah ya kuka. Manzon Allah ya samu rigan shi haka ya share mishi kugan da ke jikin shi da kuma zufan da ke jikin shi da kuma jini da ke jikin shi manzon Allah sai share mishi. An ga manzon Allah kuka kai sai manzon Allah kuma ya mushi. Ita kuma wannan kalma na sa'ida da duka yana nuna cewa ne ai kakanninka sun yi arziki na lahira kenan ba na dukiya ba na lahira a wanda ake yi a nan. To shi wani sabi kuma a cin jagar da ya wasu manzon Allah ya kuka kuma ana cikin haka kuma ya yi da ya murmushi. Ɗan sabi Abu Lubaba kin so tukus jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya zuba ya ce ya wasu mun gane wannan abun ba ne mun ga ɗazu sun san ba akwai tambayoyi za su da gane su ilimi. Ya Rasulullahi wani abin da ban fahimce shi ba sai ce menene ya ce ai mun ganka ne ɗazu da ya rasu shi wannan Sa'adu Sulami ɗin kayi ga kuma yanzu kayi mu shi. Ai Nan take murmushin da kaga nayi, matan hurul ne suka zo suna share mishi zuban shi da kuran shi da kuka ga nayi na bari. To sun zo ne za su ɗauka abinsu, za su share mishi da jinin duk suka share mishi, suka sama da abinsu. Wanda shi ne yake tunanin ba za a bashi matan hurul ne ba, to gashi su tun ma yana hannun haka manzon Allah aka mishi. To ya dai bugu, jini ne a jikin duka duka haka aka sa shi a likafani shi wannan su alama, aka haƙa kabari, aka haƙa, aka haƙa, aka haƙa, aka burne shi, aka daddaɗe shi. Ita kuma matar shi aka ɗauki wuƙaƙen shi ne wannan awon da ya siyo aka bata a maimakon gado. Aka bata shi gado. To kun ji haka ake so su ma munafukai su imani. Ko me zai faru in ma sun je siyo menene da menene, in ma abin mai zai mai fatakan amfani ne, in dai kasancewa manzon Allah za a zo a cutar in ta da wannan abu. Hankalinka kuɗin ka siyo shi a maimakon taimakon manzon Allah. Kaga manzon Allah da shi. To haka ake so su ma munafukai su imani. To dai wannan hadisin yana nuna cewa shi wannan sabon saboda wana da yake manzon Allah da takwa an fa zo ne dan a sami manzon Allah, amma ya tare dan ka a yaƙi manzon Allah. Ma shi kaya fa ya zo siyowa amma ya share shi kai saboda takwan shi na manzon Allah. To haka ake so munafukai su imani. Irin su sai da Abubakar, sai da Usman, sai da Aliyu da sauran sahabban nan mutaƙinan da irin su ake so su ma munafukai su imani da su. Ba su cewa mutaƙina mutaƙina ba, amanna billahi, amanna billahi, ba irin su ba. Cikakku wanda muka faɗa yanzu ba munafukai ba, wanda za su ce yanzu ba su da lafiya, wallahi da ya rasu wallahi da wallahi ina da lafiya da sai na je. To abin lura a nan shi ne, kun ga ba shi wannan mahaifin na Atuka lokacin da aka aiko da ya gane fa abin da ya yi, me ya zo ya yi, ai neman gafara ya yi. Wajen manzon Allah kuma ya ce ya amince, ita ma ta amince. Ko da imani kadda ya zo a saukar da ta ayi manzon Allah ya fushi da shi. Kuma irin su masu Sayyidi Abubakar da Sayyidi Usman da a gina zuwa kai manzon Allah kai ibo a suka yi gashi, in manzon Allah ne gashi suka kuma ƙara mishi. Da ya zo wajen Sayyidi Aliyu shi ma ɗin manzon Allah kai wa fuwa gashi na ƙara mishi nashi gashi na sadaka a yaɗa da shi. Kuma bayan haka da ya je wajen Abdulrahman bin Auf ɗin nan, shi ma da ya faɗa manzon Allah, ya faɗa ga abin da manzon Allah ya fi wajen Sa'ad bin Auf shi ma ɗin, ko kuma in ce Abdulrahman bin Auf shi ma ɗin, ya ba shi 200 dirhami 200. Kun ga dai abin da manzon Allah ya faɗa sun bi saboda tsananin imanin su. To shin ya ku jama'a yanzu a zamanin yanzu shin akwai jikokin jikokin Sayyidi Abubakar ko babu?
Akwai akan kala akwai. Ko?
Domin ai idan ka ga mutum an taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin damuwa kamar ya rama, amma ba shi da ikon ramawa, ko bai sani ba, to yana cikin jikokin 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 sahabbai.
Za a sani.
Umma Abubakar ne, Umma Umar ne, Umma Usman ne, dai yana cikin jikokin sahabbai mutaki ne. Amma idan za ka ga mutum wanda in ma limamin ƙasarsu ne, shi ne duka limamin su, yanzu an zagi sabon manzon Allah ya ta ƙyalƙyata yana tsalle, ya alhamdulillah, yana tsalle, shi ma ce bari ma in ƙara musu da kaza. To shi wannan to ko bai sani ba yana cikin jikokin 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 munafukai. To shi ma mutum in ya ji yadda aka yi zagin ta burge shi ya ji daɗi, kuma shi ma ya ƙirƙiro nashi dan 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 ya sa wa sahabbai yana jin daɗi. To wanda shi ma na ce ma ya zo a cikin munafukan da manzon Allah ƙila zai iya zage manzon Allah ya zage sahabbai, inda ma aka gani a zamanin yanzu. Da kaga ma hatta manzon Allah su suna sawa amma da yanzu ɗin. To kun da ji ana so ne munafukai su zama irin sauran sahabban da muka faffaɗo su. Kuma duka wannan abun in sun zo a cikin Nihaya da Bidaya sai Malam Ibn Kasir Wasu kuma sun zo a cikin littafin Tambihul Ghafilin. To wasu da cikin duk sun zo a cikin wayannan littattafan. To fa haka ake so su ma munafukai su imani. Irin su sauran sahabbai muhajirun wanda suka imani, suka je tun daga wani gari suka taso duka, suka bar komai nasu kai don su imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma tun da su munafukai ne, an ce wasu imani ne suka imani, sai su ce, an uminu kawai sai mu je mu imani kama amana sufaha'u, kamar yadda wawaye suka imani. To ita wannan kalma na wawaye ta kanta ta nuna cewa ne sufa, ita wannan kalma na sufaha'u, to a yaren Larabci abin da take nufi ta nuna cewa ne mai ƙarancin hankali, mana a safe aka safe, kai mai ƙarancin hankali ne, kamar ɗan yaro yana da wayo bai da sai a ce ko safe, shi ɗan mai ƙarancin ne. To fa suna nufin da sahabbai, tunda ai su ne suke dawama a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su kagar da dukiyarsu, su zama talakawa, wasu da suna da buƙata duk akan manzon Allah. To sai sa suka gan su, su ai su wawaye ne wanda su haka suka ce kuma sai mu zama irin su, muna ba da dukiyar mu ga manzon Allah, amma shi kenan ma an mu ne wawayen ma kenan. To a ganin su ba za su taɓa iyaka su wa'annan munafikan. To ita wannan ayan, to dalilin saukanta shine, wasu malaman kuma suka ce dalilin saukan wannan ayan shine an sauka dalilin saukan wannan anu'minu kamar amana sufaha shine ga Yahudawa ne na garin Madina, wa'anda lokacin da shugabanninsu irin suna da girma, ana ganin girmansu, sai suka bar shi suka je domin su yi imani da manzon Allah, irin su Abdullahi bin Salam, wanda ana ganin girman shi, wanda in ya ce a yi za a yi. Kuma duk a karatun na can baya mun bayani akan shi wani Abdullahi bin Salam ɗin. To tun da yana da girma kuma yana da girma kuma yana yi imani da manzon Allah, suka ga ai shi wawa ne, in aka zo aka ce ku imani, a ce kawai sai mun yi imani kamar yadda wawaye suka imani. Su faɗo sunan shi Abdullahi bin Salam, yadda Abdullahi bin Salam, irin su Najashi wanda suka imani da manzon Allah, yana mai mulki ne ya bar da ya imani da manzon Allah, irin su kawai sai mun imani irin su, mun wawaye ne kamar su. A da fatan dai Allah ka sa mu zauna cikin mutanen mu ta waɗanda ba munafukai ba. Allah ya ce ala, to saurara, innahum, su wa'annan munafukan da suke cewa ai ko za mu imani kamar da wawaye suka imani, faɗa sunan su, to Allah ce ai innahum musfa'u, su wa'anda suke cewa za su imani kamar da wawaye suka imani, Allah ce ai su ne wawayen. Oh, ai su ne wawayen, amma sai dai walakin la ya'lamu, ba ta san da cewa su ne wawayen ba, ba san cewa su fa su ne wawaye ba, inda su wawayen su kan cewa su suna yin abu su girma mutum, kuma bayan haka su je su ƙi girma shi, je su nuna ai su tare da wani suke. In ga su ganta su ba wawayen ne, ma Allah ce ai ba su sani ba, ba san cewa su ne wawayen ba, in ji Allah subhanahu wata'ala. Haka Allah ya ce su ai su ne wawayen, amma tun da ba su san su wawayen ba ne, sai za su ke ce wawaye su ne wawaye. Da san cewa su ne wawaye, ai ba su ce wawaye su wawaye ba. Fatan Allah sa mu zama cikin mutanen da ba za mu ce mu su wawaye ba, sai dai mu in a ce mana wawaye. In ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amin summa amin. Za mu ci gaba da aya ta gaba, idza laqul ladzina amanu qalu amanna lahum absirna.